Kai yanzu Cani, magana irin tafi sabilillahi. Watanni 19 ma cikin wani irin hali ka kare su? Ballantana wani yanzu ya zo ya kawo maka nesa kusa ya ce maka wai Cani kai shekara 5, in suka kare ka kare wasu shekara 5. Kana kwance cikin ɗaki Cani, ba ka iya zuwa nan da can cikin ƙasar mu ta Nijar. Anya ta yiwu? Kai Cani, ba ta yiwu ba. Waɗanda suka faɗi wannan magana, wallahi su da kansu sun sani ƙarya ce, kuma kai ma ka sani ƙarya ce, abu ne wanda ba yiwuwa. Wagga da aka ɗauko Cani, ban ga abin kai kasuwa ba. In giza mai kan turuwa ne suke yi ma su kai ka su baro ka. Duk da aka samu matsala, wallahi dukkan su gaba ɗaya cewa za su yi ba su san ka ba, kuma dukkan laifin da aka aikata kai za su labta ma shi. Saboda haka in ji dole ne, ɗauka ba dole ba ce. Mu dai mun sabke nauyin da ke da kwai bisa kanmu da wannan.
Wato mu fa adawa da mutanen nan ba za ta hana mu faɗi gaskiya ba. Wato taro da ake a Yamai, akwai wani ƙuduri guda ɗaya wannan da wani bawan Allah, in har wannan ƙudurin ya tabbata, to tsakani da Allah kaf Afirka to kowace ƙasa sai ta jira Nijar. Domin tsari ne suke so su yana magana cewa abu guda uku zuwa huɗu ne kawai suke buƙatar a yi. Na farko, a cire wannan kuɗin da ake amfani da shi su yi kuɗinsu. Na biyu, a tabbatar da lantarki a ƙasar. Na uku, a tabbatar da tsaro a ƙasar. Ba ma wannan ya fi burge ni ba gaba ɗaya. Abinda wannan bawan Allah ya kawo, idan har Nijar ta yi amfani da shi, to na rantse da girman Allah kowace ƙasa a Afirka sai dai ta jira Nijar. Mu adawa da mutane ba za ta hana mu faɗi gaskiya ba. Wato suna so su ɗauki tsarin addinin Musulunci a ƙasarsu. A wannan ɓangaren ina tare da su 100%. Domin dama adawa ba ta hana mu faɗi gaskiya in ta zo mana. In dai har wannan ƙudurin ya amsu, kuma muna fatan ya amsu, kada a samu waɗansu tsinannu munafukai mutsiyata su hana wannan ƙudurin ya amsu. Muna musu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya tabbatar musu da wannan abu. Idan kuma har ya tabbatar, to wallahi kowace ƙasa a Afirka sai ta jira Nijar wallahi. Saboda in dai kuka koma tsarin Musulunci, ko koma tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko koma tsarin Allah, to kowace ƙasa sai ta jira ku. Arziki na gidan duniya kun gama ganin shi, buƙatar ku ta gidan duniya ta gama biya. Mu dan muna adawa da gwamnatin Nijar ba za ta hana mu faɗi gaskiya ba. Muna musu fatan alkhairi a wannan ƙudurin. Shi kuma wannan bawan Allah da ya kawo wannan ƙudurin, idan har ya amsu, to ina ganin ba ku da wani gwarzo a ƙasar ku wanda ya wuce wannan bawan Allah. Domin duk mutumin da zai dawo da tsari na Musulunci, ya tattara a gaban dubunnan mutane, ya faɗi tsarinsa, in har buƙatar ta biya, to wannan shine gwarzon gwaraza.
Ba shi da tarihi, ba shi da ma tushe, in ka cire mahaifinsa nan nasabarsa ta ƙare. Assalamu alaikum ‘yan uwana ‘yan Nijar, maza da mata, yara da manya, ina muku fatan alkhairi, kuma ina amfani da wannan dama domin in ba ku haƙuri akan abin da yake faruwa tsakaninku da wancan mawaƙi. Kun cika masu zuciya mai ƙarfi, kun cika masu me, kun cika ƙasar ku ta cika uwa ga Afirka. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mai ƙarfi ba ne mai kada mutane, mai ƙarfi shine wanda yake iya mallakar zuciyarsa sa'ilin da ya fushi. An ɓata muku rai amma ba ku yi fushi da mu ba. Wannan ita ta tabbatar mana da cewa uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, jini ɗaya, hanta da jini da mu da 'yan Nijar. Ina kuma amfani da wannan dama in shaida muku cewa duk sadda wani ya taɓa mutuncin Nijar, mu ma za mu iya bakin ƙoƙarin mu taɓa mutuncin shi, ko wane ne shi. Sannan ina kuma jinjina ga shugaban ƙasar Nijar, General Abdulrahman Tchiani, irin yacce ya ɗauki 'yan arewacin Najeriya 'yan uwansa. Ya san in ya tanka wannan abin zai zama rikici, amma har yanzu bai tanka ba. Jinjina gare ka Tchiani. Jinjina ga mutanen Zinder, mutanen Niamey, mutanen Maradi, mutanen Agadez, mutanen Tawa, mutanen Tillabéri, dukkan ku ina gaishe ku, naku ɗan marayan waƙa. Nijar Najeriya mun ɗarwa uwa guda, mun zama hanta da jini. Kai haƙuri General Abdulrahman Tchiani. Merci beaucoup.